To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Tarayyar Turai za ta tura wa Romania agajin gaggawa yayin da corona ke hallakarwa fiye da ko'ina a duniya idan an yi la'akari da yawan jama'ar ƙasar. Yayin da ake ci gaba da bukukuwan Maulidi a sassa da dama na duniya, za mu je yankin Ashanti na Ghana don ganin yadda bikin ke gudana. Birtaniya na sa ido sosai akan wani sabon nau'in cutar corona da ya bullo daga nau'in Delta wanda kuma ke saurin yaɗuwa. A 'yan kwanakin nan yawan mutanen da ke kamuwa da cuta a nan Birtaniyar na daɗa ƙaruwa, inda a yanzu a kowace rana ake samun mutum sama da 40,000 ɗauke da cutar. Duk da cewa har yanzu dai nau'in Delta ne yawa a Birtaniyar, alƙalin baya-bayan nan na hukuma sun nuna cewa kashi 6% na waɗanda suka kamu sun kamu ne da nau'in da wasu ke kira Delta Plus. A Rasha ma annobar corona na daɗa kunno kai. Magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya sanar da ɗaukar tsauraran matakai har na watanni 4. To sai dai a wannan makon cutar ta hallakarwa a Romania fiye da a ko'ina a duniya, yayin da ƙasar ke faman daƙile annobar a karo na huɗu. Tarayyar Turai za ta tura taimakon gaggawa don tallafawa ma'aikatan lahiyar ƙasar waɗanda suka rasa nayi da marasa lahiyar da ba a yi wa rigakafin corona ba. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
A cikin sassan matsananciyar jinya na Romania da suka cika makil, wata ƙasa da ke cikin mawuyacin hali da cutar corona.
Ba zan iya numfashi ba, kuma iska na da muhimmanci.
A waje wasu ma'aikatan asibiti sun samar da wuri. Shugaban gangamin allurar rigakafin cutar na Romania ya ce ƙasar ta gabashin Turai na fuskantar irin yanayin da yankin Lombardy na Italiya ya yi fama da shi a bara. Marasa lafiya suna taruwa a wannan farfajiyar asibiti suna jiran magani. Masu aikin sa kai na ƙara azama.
Este foarte multă.
Ban sani ba ko zan iya jurewa zagaye na huɗu na annobar gaba ɗaya, ko zan samu ƙarfin yin hakan. Wannan zagayen yana da muni mafi tsanani.
Abubuwa sun cika a nan. Yanzu Romania tana tura wasu daga cikin majinyata na corona zuwa makwabciyar ƙasar Hungary.
Constatăm că avem.
Mun lura da a kullum kusan mutane 15,000 ke kamuwa da cutar, a kullum kuma muna samun mutane 300 da ke mutuwa.
Wani babban dalili na dukan haka, Romania ta kasance ta biyu mafi ƙarancin adadin allurar rigakafi a cikin EU.
Ba a yi wa kusan kashi 90 cikin 100 na marasa lafiyar da ke asibiti allurar rigakafi ba.
Ba a ma allura ba, ina jin tsoron allurar. Zan gani bayan na samu sauƙi don ina son in yi rigakafin.
Mutane da ke kamuwa da corona a kulliyomin sun karu tun daga Satumba. Yanzu Romania na da adadin masu mutuwa daga cutar corona a duk mako fiye da kowace ƙasa a duniya ta la'akari da yawan jama'a. Da yawa fiye da Rasha da Amurka da Burtaniya da Brazil da India, yayin da makwabta na kusa su ma suke samun adadi mai tayar da hankali. An kai samame kan ɗaya daga cikin shahararrun kasuwanni a babban birnin ƙasar Bucharest domin tabbatar da cewa an aiwatar da dokokin saka takunkumi. Babu kulle a nan kuma makarantu sun kasance a buɗe. Amma waɗanda aka yi wa dukkanin allurar rigakafi ne ko waɗanda suka riga suka warke daga cutar kawai ake bari a gidajen abinci da gidajen sinima, yayin da aka saka dokar hana fitar ƙarshen mako ga waɗanda ba su yi allurar ba. Ƙasashen EU sun fara aikawa da magunguna da kayan aiki na cutar corona domin kula da marasa lafiya a nan. Amma yayin da ba a yi wa kusan kashi 2 cikin 3 na ƙasar allurar rigakafi ba da kuma ƙaruwar kamuwa da cutar a duk makonni 2, tuni wasu sun riga sun yi gargaɗi game da zagaye na biyar na annobar da zai shafi Romania tun kafin shawo kan wannan na hudun.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bar ko mu waiwayi wasu labaran duniyar. Wani sabon rahoto ya ce Afirka na buƙatar kashe kimanin dala biliyan 50 a duk shekara don yaƙi da sauyin yanayi. Rahoton na Tarayyar Afirka da Ƙungiyar Kula da Yanayi ta Duniya ya yi gargaɗin cewa wajejen matalauta miliyan 120 za su fuskanci ambaliyar ruwa da fari da barin muhallinsu da kuma tsananin zahi nan da shekara ta 2030.
Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce dakarunta sun fafata da na Rwanda kusa da iyakar ƙasashen da ke gabas jiya Litinin. In ji wani kakakin sojojin a lardin arewacin Kivu, dakarun Rwandar sun tsallaka zuwa Congo inda ɓangarorin biyu suka shiga gwabzawa. To amma a cikin sanarwar da rundunar sojan Rwanda ta bayar, ta ce mayaƙan nata suna fatattakan masu fasa ne. Gwamnatin mulkin sojan Myanmar ta soma sakin ɗaruruwan fursunonin siyasa a ƙarƙashin wani shirin ahuwa da ta sanar jiya. An kama mutanen ne saboda sun yi adawa da juyin mulkin watan Fabrairu. Sojojin sun ce za su saki mutane fiye da 5,000. To amma kuma ba za a saki wasu mutane fiye da 2,000 ba masu adawa da juyin mulkin, ciki har da zaɓaɓɓiyar shugaba Aung San Suu Kyi. To yanzu haka a sassa daban-daban na duniya ana ci gaba da gudanar da bikin Maulidi. A Ghana an yi wani gagarumin bikin Maulidin a makarantar Wataniya da ke birnin Kumasi a yankin Ashanti. Wakilinmu a Ganar Fahad Adam ya halarci sabgar, ga kuma rahotonsa daga can ɗin.
Wannan dai shine karo na 77 da aka gudanar da wannan gagarumin maulidi na makarantar Wataniya da ke ƙwaryar birnin Kumashi da ake yi a kowace shekara. Kana iya ganin mahalarta wannan maulidi sun caɓa ado, amma mafi yawansu na sanye ne da fararen kaya da koren kyalle, wasu kuma sun rataya shi a wuya, wasu kuma sun yi rawani da shi. Taken maulidin wannan shekara shine ilimi mabuɗin rayuwa da yaye talauci, kamar yadda maga kujerar maulidin na wannan shekara Sheikh Mustapha Ibrahim, shugaban ƙungiyar Icodes, wa BBC Hausa ƙarin bayani. Kamar a kowace shekara, sarakai, malamai, attajirai da dubbannan jama'a ne daga sassa daban-daban na Ghana da nahiyar Afirka suka halarci maulidin, wanda aka yi a babban filin wasan ƙwallo na unguwar Ababu da ke birnin Kumashin. Sarkin Hausawan Ankara Alhaji Kabiru Kadir Ingilishi da fadawansa ne suka jagoranci tawagar sarakuna a wurin maulidin. Wannan maulidi dai na ɗaya daga cikin manyan maulidai da ake gudanarwa a ƙasar Ghana, musamman ma a birnin Kumashi, domin murnar tunawa da zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata na Rabi'u Awwal. Ana sa ran kuma za a gudanar da maulidai da dama a ƙasar Ghana.
Tafakin wasanni kuma an koma gasar Champions League ta Turai. Tun farko a yau Manchester City ta lallasa Club Brugge na Belgium da ci 5-1. Riyad Mahrez ya ci wa Man City ƙwallo biyu. A ɗaya wasan kuma Sporting Lisbon ya doke Besiktas na Turkiya da ci 4-1. To har yanzu ana ci gaba da fafatawa a gasar ta Champions League. Paris Saint-Germain na karɓar bakuncin RB Leipzig a halin da ake ciki kowa na da ci ɗaya ɗaya. Liverpool kuma ta je Spain inda take karawa da Atletico Madrid, yanzu haka kowannensu na da ci biyu. Bayuwa za a ƙyale 'yan wasan tennis da basu yi rigakafin corona ba su je gasar Australian Open a watan Janairu, in ji shugaban jihar Victoria. Jiya a karo na biyu mai riƙe da kofin maza kuma na ɗaya a duniya Novak Djokovic ya ƙi ya bayyana ko an yi masa rigakafin. Ya dai ce bai san ko zai kare kambun nasa ba a Melbourne a Australia. To Hausa suka ce wanda ruwa ya ci wai in ya ga kaihin takobi ma sai ya kama. Waɗannan masu shirin auren da za ku gani a Kerala a India sun ƙudiri aniyar yin auren ko ana mazuru ana shahu. Aka sai irin motocin ƙasaitar da ke ɗaukan ma'aurata su a wata maƙeƙiyar tukunya suka je wurin bikin. Kuma duk da ambaliyar ruwan kayan jikinsu ba su jiƙe ba. Ruwan saman da ake a Keralar ya haddasa ambaliya da kwararuwar taɓo. Yanzu haka sojojin Indiyar na ci gaba da ceto jama'a. To ango da amarya, Allah ya ba da zaman lahiya. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.